Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 13. Ta miƙo sile 2, na sa hannu biyu na karɓa tare da yin godiya. Na kama hanyar fita ina jin ta tana yi mishi ƙarin bayani a kaina, har da innata. Da yamma ban ƙi biyowa ta gidan ba. Ina dawowa ta bani abinci na zauna ina ci. Ta kalle ni cikin natsuwa ta ce min, kin ga ma babanku ɗazu sai ya ce min kullum in kika zo tafiya makaranta, in kin karya in baki sile 2 ki rinƙa cin abinci a makaranta. Na ce mata to na gode. A wancan lokacin da nake magana a kai sile 2 kuɗi ne masu daraja, saboda sile 10 ne a naira guda ɗaya, yayin da ita naira take daidai da dalar Amurka. Don haka sile 2 kuɗi ne, tunda kuma ina cin abinci in ƙoshi a wurinta, in zan tafi in na dawo ma kuma za a sa min in ci in ƙoshin, sai ya zama ko ta bani sile 2n ba na karɓa.
Ran nan ina daga ɗakina a zaune ina hangen su Baba Lantana ta kama wani kifi mai rai ta shaƙe shi, yayin da Asabe ke riƙe da wata 'yar ƙanƙanuwar laya da ta je ta karɓo mata a hannu.
Sai in ce bar su kawai Umma. Wata ran kuma in karɓi sisi wato rabin sile 1 ko kuma in ce kwabo 5. Ban sani ba ko ganin hakan da nake yi ne ya sanya ita Umma fara yi min banki a wurinta.
Yana buɗe baki sai ki yi maza ki jefa laya a ciki, in ji Baba Lantana.
To Hausawa suka ce wai yau da gobe ba ta bar komai ba. Ana tafe a haka sai ga shi har mun gama aji uku, mun kammala jarabawa.
Asabe ta amsa da to, hakan kuwa aka yi. Wahala ta sa kifin nan ya hangama bakin shi.
Muna cikin hutun da za mu shiga SS1 ko kuma aji huɗu na sakandare a taƙaice dai, na shiga senior section.
Asabe ta yi maza ta jefa laya a cikin kifin nan take kuma suka yi maza suka kama bakin nashi suka matse, suka sa zaren lilo suka ɗaure tamau.
Haka nan ɗaki da so da wahalar da komai da lokacin girma na ya zo sai na girma.
To ɗauki maza tun bai mutu ba ki je da sauri ki jefa shi a cikin rafin nan na ƙasan layi, 'yan uwan shi su cinye shi a haka.
Saboda Hausawa sun ce wai in rana ta fito to tafin hannu kuma bai kare ta. A wannan lokacin na zama ba Asabe ba, hatta Baba Lantanar na kere ta a tsayi.
Da sauri Asabe ta ce mata to. Ta kuma suri ledar da suka jefa kifin ta yi waje da shi don kai wa rafin da ta gaya mata.
Haka nan duk da a hakan ma ban wuce a dake ni ba, amma dai na yi matuƙar rage jin tsoron su da nake yi.
A yanzu ta kai a ko a waje na ga babana ko na same shi a wajen tumatirin shi ba ya iya sake jiki ya yi magana da ni, balle ya yi min wani taimako.
Tun ma ba na Asabe ba, wacce kuma dama ita ce ta fi kowa takura min.
Don haka ni ma sai ban cika zuwa inda yake ɗin ba.
Ko ɗan mai na Umma ta saya min a cikin kuɗina, sai ta ɗauke min, ko ta kawo wata kwalbar ta juye shi.
Don haka a yanzu sai na zama kan dakalin gidanmu ne wurin zamana.
Ana cikin haka Mubarak ya dawo daga hidimar ƙasar da ya tafi Ibadan.
Ko kuwa in yi zamana a cikin zauren gidanmu kan tsohuwar tabarmar innata da nake shimfiɗawa.
Ni da shi ba ma kula juna.
Ran nan na samu na je makaranta daga can na saci jiki na wuce gidan Yaya Dija.
Ganin da na yi ya gan ni bai nuna wata alama ta zai kula ni ba ya sa ni ma na yi kamar ban gan shi ba.
A dalilin ita ma a yanzu ba na tambayar zuwa gidanta a ƙyale ni, saboda wai ita ce take ƙara koya min iya shegen da nake yi.
Sai dai hakan bai sa na daina shiga gidansu in yi hidimomina da Umma ba. Saboda na riga na ƙudura wa raina, babu abin da zai sa in sake ɗauke ƙafa daga zuwa wurin Umma, matuƙar ina raye a cikin hayyacina.
Ina zaune a ɗakin nata ina cin abincin da na je na ɗebo a kicin ɗinta, yayin da ita kuma take share hawayen da ke zuba a idonta.
Don haka shiga gidan nake yi yana kallo na ina kallon babu mai cewa wani ci kanka.
A dalilin zancen da take yi min, ashe abin da matar nan ta yi wa Yakumbo Halima kenan da ta je gidanmu kan maganarki.
Ita kuma Umman ba ta taɓa nuna ta gane abin da ke faruwan ba, balle ta tambayi dalilin hakan.
Shiru na yi ban amsa ba, sai ta ci gaba da magana cikin tsananin kaɗuwa da mamaki, tamkar a lokacin ta fara jin zancen.
Zuba mana ido kawai ta yi. A wannan lokacin zama tsakanina da Asabe matuƙar ɓaci, saboda muna iya wuni mu kwana tare a ɗaki ɗaya babu wanda ya ce wa wani ci kanka.
Wai ta kawo wa Yakumbo Halima diga da cebur ta ce mata ta je kawai ta tono innarmu a inda aka binne ta, ta zo ta riƙe ki, tunda nata riƙon bai yi ba.
Muna cikin hakan ne kawai na dawo daga wurin Yakumbo Halima, na samu Asabe ta tsala kwalliya cikin sabuwar atamfata da Umma ta ɗinka min su kala huɗu.
An raina. Na ce i, na yi shiru ta gyaɗa kai, to babu damuwa. Ba za mu je mu tono ta ba, amma kowa zai tafi inda ta je ɗin lokaci ne kawai.
Cikin natsuwa na kalle ta na ce, Asabe wannan ai tana cikin sababbin atamfofina da na karɓo daga wurin ɗinki.
Wata rana kuma sai labari. Baba ya ba da ke ya ƙi, ya hana ni ke, ya hana su Yakumbo, amma ya kasa hana wulaƙancin da ake yi mana a kanki, na kullum mutum ya ganki sai ya yi kukan baƙin ciki.
Wacce? Na ce wannan ta jikinki, tun daga ma botin rigar nan da na siyo da hannuna. E ai na san taki ce aro na ɗauka ta zancen nata. Na ce to gaskiya ban yarda ba cire min ita.
Ta ɗan yi shiru kafin zuwa can ta sake cewa ko da yake dai shi ma ba jin daɗin zaman nan nasu yake yi ba.
Kawai ta zuba min ido tana yi min wani irin kallo. Ba ki yarda ba kika ce? Na ce eh ban yarda ba.
Yana dai yin shiru ne kawai tunda gaba ɗaya ya zube Baba mai tsafta amma duk ya zama wani iri.
Ina ce tawa ce, ba sai ki cire min ba kawai ni da kayana.
Ta soma kuka sosai.
Ai ke nan babu damar a ari kayanki ke ba kya aron na mutane.
Na miƙe na ce mata zan tafi, ta yi maza ta bar kukan da take yi ta koma tambaya ta.
Baba Lantana ta sa baki. Cikin maganar ban ji nauyinta ba na ce in na ari na wani ya ƙwace kar ya bar min shi, ni dai a cire min nawa kawai.
Tun yanzu, ki tsaya mana in taya ki tsifar kanki a yi miki kitso. Na ce a'a in na yi kitso za ta gane na biyo ta gidan nan ta gaya wa Baba.
To ba zan cire ba tunda abin naki iskanci ne.
Da sauri Yaya Dija ta zaro ido tana kallo na, Baba ya hana ki zuwa wurina ne?
Ana miki magana kina ba mutane amsa. Na ce gaskiya sai kin cire ban yarda da aron ba tunda ai ba ma ki tambaye ni ba.
Na yi maza na ce mata a'a amma ai ban ce mishi zan zo ba, daga makaranta ne kawai na biyo.
In ban da na ganta a jikinki kuma da ba za ki dawo min da ita ba.
Da wannan bayanin ne ta ɗan samu natsuwar zuciyarta ta tashi ta je ta kawo kuɗi ta bani.
Me kike nufi da waɗannan maganganun naki? Abin da nake nufi kenan ana ɗibar kayana ba da sani na ba ana salwantar min.
Na sa hannu na karɓa na juya zan tafi tana bi na tana yi min magana.
Da na yi magana na tambaya a ce na ƙala wa mutum sata.
Ki adana su kina kashewa a hankali kar kuma ki rinƙa zama da datti. Gobe gari yana wayewa ki tsefe kanki ki je ki yi kitso.
Ko ran nan ai na yi miki cigiyar doguwar rigata ta shadda kika ce rainin hankali ne na tambaye ki.
Na ce mata to na wuce na tafi. A farkon zuwan Asabe gidanmu na sha ganin Baba Lantana tana feshe mata kanta da Sheltox ɗin da babana ke kawowa gida saboda kashe sauraye da sauran ƙwari, saboda kwarkwatar da take fama da su.
Shekaran jiya kuma sai muka yi kicibis ni da ƙawarki Nuriya da rigar a jikinta. Da na tambaye ta inda ta same ta, ta ce min canji kuka yi ke da ita kika ba ta wannan. A fusace ƙwarai Asabe ta tambaye ke me kike so ki ce min na yi miki sata ko kuwa me?
Amma daga baya da suka yi sa'a tata kwarkwatar ta mutu saura kuma suka dawo kaina.
Na ce oho ko ma meye dai ke kika fassara shi daidai.
Sai Asabe ta ce wai ba za ta rinƙa kwanciya da ni a gado ɗaya ba don kar in sanya mata kwarkwata a kanta.
Tunda kin ɗaukar min kayana na tambaye ki kin ce ba ke ba ce.
Baba Lantana ta ce ƙwarai kuwa, ina ma ake haka mai kwarkwata da mara ita su hau gado ɗaya su kwanta.
Na zo na gani a jikin ƙawarki. Da ta ce ke kika bata yanzu kuma ga wata na gani a jikinki. Kin ɗauka ba da izini na ba, kuma da kina so ki yi musun ba tawa ba ce.
Don haka ta ba ni zaɓi tsakanin abu biyu. Ko dai in tsaya ta aske min gashin kaina ta yi min malu saboda kwarkwatar da ke kan nawa ta yi yawa, ba zai yiwu a tsaya yin wahalar ta ba.
To ba ki da abin da zan satar miki bari in gaya miki. To sau nawa na tambaye ta cikin yanayin da ya ƙara fusata ta. Ta Ta ja wani mummunan tsaki ta wuce wai za ta fita ta yi tafiyarta. Na maza na kama gefen zanin da ke ɗaure a jikin nata na riƙe, ai babu inda za ki da kayana a jikinki. Riƙe tan da na yi ne ya zama dalilin da ta juyo cikin hanzari ta rufe ni da duka. Ni ma na maza na mai da martani, don haka dambe ya kaure a tsakaninmu. Kamar kullum yau ma Asabe ce mai galaba a kaina a damben. Sanin da na babu mai raba mu daga Sallau da ke zaune a gefe yana kallon abin da ke faruwa. Har Baba Lantana da ta ci gaba da harkokin aikinta tare da faɗin, "A to ai dama ke kika bar ta ta raina ki." Ya sa da na ji za ta azabtar da ni azabar da ta wuce ƙa'ida, na same ta na gantsara mata cizo da iyakacin ƙarfina. A gigice ƙwarai ta kurma ihu mai tsananin firgitarwa, nan take kuma ta sake ni. Da gudu na yi nufin fita in bar gidan, caraf Sallau ya sa hannu ya riƙe ni, saboda umarnin da Baba Lantana ta bashi na kar ya bar ni in fita. Ina ganin ya yi nasarar kama ni na soma kurma ihu mai tsanani tare da kiran sunan Baba Sumaye. Ina roƙon ta kawo min agaji, duk da na san ba zai yiwu ta shigo ba saboda wani rikici da ya faru tsakaninta da Baba Lantana akan dukan da Asabe ta yi mini. Maganar har ta kai babana ya shiga ciki, ya kuma nuna ɓacin ranshi kan keta haddin gidan shi da aka yi. Aka shigo har cikin gida aka yi faɗa da iyalin shi. Yana faɗin haka Baba Baidu ya ba shi haƙuri ya kuma yi mishi alƙawarin Sumaye ba za ta sake shiga gidan shi ta yi wata magana ba. Sumaye a ta sallah, Baba Lantana ce mai wannan maganar, kafin ta koma faɗin, tabɗi jam. A nonuwa kika cije ta, ki rasa inda za ki cije ta sai a nono don sharri da mugunta. To ai kuwa sai ta rama, riƙe min ita tamau. Asabe ta rama wannan sharri da ta yi mata. Ta sake yi wa Sallau bayani. Tashi ke kuma sha-sha-sha, ji yanda kike bari sai ka ce wacce ta gutsure wa nonon gaba ɗaya. Zo ki daidaici inda ta yi miki ke ma ki yi mata. Asabe ta iso gaskiya ne har lokacin jikinta yana rawa, alamar ba ƙaramar wahala ta sha ba. Tun kafin ta ɗora bakinta akan nonon nawa don rama cizon da na yi mata na saki fitsari a tsaye, saboda tsananin tsoratar da na yi da abin da ke shirin samun nawa. Wayyo, wayyo, abin da kawai nake iya faɗi kenan, yayin da zuciyata ke ta neman taimako wurin Ubangiji. Riƙe ta da kyau irin riƙon da ba za ta kufuce mata ba, shi kuma ya maza ya sake damƙe ni a hannun shi, irin riƙon da ake yi wa kazar kuku. Sai kuma ta juyo tana kallo na. Ai daga yau ba za ki sake cizon wani ba a rayuwa. Bata kai ƙarshen maganar tata ba sai ga Mubarak ya shigo gidan a guje. Kankace meye wannan har ya kirɓa Sallau da wani irin gigitaccen naushin da ya kifar da shi a ƙasa. Ni ma na faɗa can gefe saboda hantsalawar da na yi. Shigowar da Mubarak ya cikin gidanmu da gudu ya yi dalilin da mutane da yawa su ma suka shigo, saboda sun daɗe suna jiyo ihun da ake yi daga cikin gidan. Tankan gidan namu ya cika da jama'a, sai dai kuma cikar da aka yi bai hana Sallau shan dukan tsiya a hannun Mubarak ba, saboda babu wanda ya koma ta kan yin rabo. Da gudu Baba Lantana ta suri taɓarya ta kan Mubarak za ta rabka mishi ita. Samari suka yi wuf suka tafe ta suna faɗin, "Haba baba, haba baba, da girman ki ki buga wa mutum wannan aka? Wannan ai ya zama kisan kai ko kuma ta'addanci. Ai rabo ne ya fi dacewa da ke." Baba Lantana sai ihu take yi tana faɗin an shigo mata har gida ana so za a kashe mata ɗa. Ana cikin haka sai ga babana ya shigo. Ban san wanda ya je ya gaya mishi ba. Baƙin ciki mai yawa ya bayyana a fuskar shi, saboda tsananin baccin da ke tare da shi. "Duk ku fita ku bani wuri." Ya yi maganar cikin natsuwa. Nan da nan kuma aka tafi. Bayan Lantana tana ganin haka ta soma rusa kuka mai tsanani tana faɗin, an keta mata haddin cikin gidanta, an keta mata haddin aurenta. An shigo har cikin gida an ci mutuncin iyalanta. Sakacin babana ya sa duk anguwar nan babu mai jin shakkar shigowa cikin gidan shi ya ci mutuncin matar shi. Duk waɗannan kalaman da Baba Lantana ke furtawa babana yana jin ta bai ce mata ƙala ba, bai kuma ce wa kowa ci kanka ba. Illa iyaka dai da gari ya waye sai ya zartar da hukuncin da yake ganin shi ne daidai a wurin shi. Washe gari da safe gaba ɗaya mutanen gidan kowa a cikin natsuwar shi yake, in banda Baba Lantana da ke ta faman zirga-zirga tana faɗin maganganu, kamar yadda dama al'adarta take, in har wani abu ya ɓata mata rai. Haka kawai a cizar min yarinya sannan wani ƙato ya shigo har cikin gida ya dakar min yaro, to wane irin rashin 'yanci ne wannan? Ai ka yi hukuncin da za ka yi kawai in gani. Lallai ne kuma ka yi hukunci mai tsanani, don in ba haka ba kam sai ta yi kwafa tare da faɗin. Hanya ratata nuna alamar abin da zai faru, ba ƙaramin al'amari ba ne. Ko da Baba Lantana ba ta furta irin waɗannan kalaman ba zan kasance ne a cikin natsuwata sosai, don na saba jin ta tana ba da umarnin a rama cizo ko da ko bayan shekara guda ne. To balle ni da na yi cizo jiya.
Cizon kuma ya haifar da sakamako mai tsanani, don daga Asabe har Sallau babu wanda bai samu kanshi cikin wani hali ba matsananci. Asabe dai tana kwance tana fama da matsanancin zazzaɓi. Sallau kuwa bai iya rufe bakin shi ya daina kurma ihun da yake kurmawa ba. Sai da aka kira Malam Bahago ya zo ya gyara mishi targaɗen da aka yi mishi a kafaɗa. Don haka sanin da na yi babana yana cikin gidan nan dai shi ne abin da ya zaunar da ni a cikin shi, da kuma ganin Asabe a kwance tana fama da kanta. Na san a haka ba za ta ce za ta rarume ni don ta rama cizon da na yi mata ba. Amma duk da haka ina ganin babana ya ɗauki kwandon tumatirin shi da nufin fita, ni ma zan yunƙura in bar musu gidan don ba zai yiwu in zauna tare da su ba, tunda na san zama da su ɗin ba zai haifar min da ɗa mai ido ba. Ina cikin wannan tunanin ne na hango babana tsaye a tsakar gida riƙe da kwandon tumatirin shi a hannu, alamar zai fita kenan. Na yi maza na jawo gyale na kusa da ni, don yana fita in bi bayan shi. Sai kawai na ji ya ce, ina mahaifiyata take? Na yi maza na ce ga ni nan baba, na faɗi daidai lokacin da na tsugunna a gaban shi. Kar ki sake ki fita daga gidan nan. Gabana ya yi mummunan faɗuwa. Kin ji na gaya miki ko baki ji ba? Cikin sanyin jiki na ce mishi na ji baba. Na miƙe tsaye jikina a sanyaye na koma ɗakin na zauna na jawo littafina na karatu ina dubawa. Sai dai gaba ɗaya hankalina ba a kan shi yake ba. Kai Sallau! Sallau ya yunƙura ya fito, ga ni baba, shirya ka bar min gida ka koma inda dama kake. Tunda ka zo kana yi min faɗa a gida shi ma wancan ɗin na aika a gaya wa baban shi. Ya gaya mishi kar ya sake shigo min cikin gidana. Gama faɗin hakan ya sa kai ya wuce zai tafi. Baba Lantana ta bi shi da kallo irin na takaici tare da faɗin, Ahawo, ahawo, wannan shi ne hukuncin naka? Ta ja wani mummunan tsaki ta juya ta ga Sallau da ke tafiya da ƙyar yana riƙe da ledar kayan shi a hannu zai bar gidan, don cika umarnin da mai gidan ya ba shi. Sai kawai na ji ta daka mishi tsawa, ina za ka da wannan jikin naka? Maza mai da ledar nan ka yi kwanciyarka ka huta. Ai ko za ka bar gidan nan sai bayan kun rama abin da aka yi muku tukunna. Cikina ya ba da sautin ƙulululu, don na san me maganar tata take nufi. Sallau ya koma ɗaki ya kwanciyar shi yayin da ni ma ta koma kan hidimominta da maganganun da take yi. Ana cikin haka ne na ji wata irin murya ta yi sallama a bakin ƙofar shigowa tsakar gidanmu. Muryar ta mata, amma abin mamakin shi ne da sunan maza na ji Baba Lantana ta kira baƙuwar. Na lamune kuma har cikin gida ba za ka tsaya daga waje ka ce a yi maka iso ba? Ya yi ‘yar shewa tare da ‘yar dariya kafin ya ce, in ba ki yi min haka ba ai ba ki cika ‘yar halak ba. Ai ba zan ce kin amsa sunanki na Butulu ba. Ko ba sunan da dama 'yan gidanku suke kiran ki kenan ba. Butulu, ai dama ka zo ne har gidan mijina ka ci mutuncina. Ya maza ya ce a'a ko kaɗan, ai darajar aure ya shige haka, komai iya shegenka in har ka samu ka shiga ƙarƙashin inuwar shi, to ka zama mai mutunci sai a mutunta ka saboda darajar shi. Don haka ba zan ci mutuncinki a gidan mijinki ba. To tunda ka faɗi haka da bakinka mu je daga waje. Ya ce a'a nan kuma ɗaya, a nan ɗin zan zauna. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.